Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk sabuwar cigaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Insha Allah a cikin wannan bidiyon za mu nuna muku yanda za ka samu MTN ko kuma in ce unlimited data wacce za ka iya kai amfani da ita a cikin MTN SIM ɗinka. Wanda kuma wannan process ɗin ba wani process bane mai wahala, wanda na san cewa wasu da dama sun riga sun san wannan process ɗin, sai dai kawai dai ba su san yaya za su yi updating ɗin wannan abun ba ya domin ya ci gaba da samun unlimited data. So a cikin wannan bidiyon insha Allah zan nuna muku yadda za ka yi domin kuma ka samu wannan unlimited data ɗin, sannan kuma za ta amfane ka sosai a koda yaushe har in dai ka bi ta yadda muka yi. So ina shawartar ku duk wanda ya fara kallon wannan bidiyon ya tsaya kalla tun daga farko har ƙarshe, saboda tana da matuƙar amfani. So da farko dai abin da zaka fara yi a nan shine, idan ka tashi kana so ka yi amfani da wannan data ɗin kai tsaye, a abin da zaka fara yi shine zaka shiga a cikin Play Store, a application kenan naka. Yanzu zan shiga cikin Play Store. Alal misali, kamar yadda kuke gani a nan wurin, ina cikin Play Store nawa kenan. So idan ka tashi, abin da zaka yi a nan wurin, akwai wani application wanda ake kira H akwai wani application akwai application wanda ake kira HA Tunnel, wanda na san wasu mutane da dama, ko kuma in ce yawanci duk mabiyanmu, suna amfani da wannan application ɗin, duba da mun sha yin bidiyoyi a kan shi. So idan kuma wannan shine farkon kallon tashar ka tamu, ko kuma in ce wannan shine farkon amfanin ka da zaka yi da HA Tunnel, so a kai tsaye yanzu zan rubuta shi a nan wurin, wanda kuma ke da shi kawai zai updating ne. So yanzu alal misali zan zo in sanya shi kamar haka, HA Tunnel. So za ku ga cewa gashi nan wurin kawai ya fito, amma bari in dan dawo bayan in gyara shi. So za ku ga cewa gashi nan wurin ya fito, ga yanan wurin. So kai tsaye kawai da ka tashi sai ka taba shi kamar haka. So da ka taba shi, za ka ga cewa idan kai dama baka taba downloading din shi ba, nan wurin zai nuna maka download. Idan kuma ka yi downloading kuma kana da tsoho, zai nuna maka update ko kuma upgrade. So abin da za ka yi kenan, idan kuma dama kai wannan shine farkon ɗauko shi, kawai za ka zo ka sanya nan wurin, zai nuna maka cewa download. So da ka yi download ɗin shi, yanzu kuma zan nuna muku bayan ka yi download ɗin shi ya za ka je kai settings ɗin shi. In ka yi settings, yanda zai baka damar ka zo ka rinka cin unlimited data, da kuma yanda za ka ƙara samun datan da yawa ko da an baka kaɗan. So yanda za ka samu, ko kuma a ce time wanda zai baka ka ci gaba da yin wannan browser ɗin kyauta. So idan ka taho nan ƙasa, za ka ga cewa a mutane da dama sun yi rating ɗin wannan application ɗin. Gashi nan kusan 77,000 mutane suka yi rating ɗin shi. So idan ka taho nan, ko kuma in ce review, idan ka taho nan rating shi ma ga yanan wurin, mutane da dama sun yi rating ɗin shi. Download kuma, waɗanda suka download ɗin shi kimanin miliyan 5 suka yi downloading wannan application ɗin a cikin wayarsu. So kaga wannan application ɗin ba ƙaramin application bane, application ne mai kyau, wanda idan ka taho nan kana duba review ɗin, za ka ga cewa ana sa "This is a good and faster in browsing, but I don't know." So za ka ga cewa gashi nan wurin dai ana ta magana ne a kan wannan application ɗin, wanda kuma kawai za ka ga cewa suna ba da magana ne mai kyau akan wannan application ɗin. So yanzu tunda ni na riga na yi downloading nawa, kawai zan taɓa wannan wuri inda aka rubuta open. So idan na taɓa wannan wuri inda aka rubuta open, so wannan application ɗin za ku ga cewa yana da talla sosai, wato kuma wannan tallar ba za ta hana ka kai komai ba, kuma wannan tallai ba za ta sa wai a ce ko wani abu naka zai ragu ba ko da sauransu. Kawai dai kai haƙuri, tunda dai kai zaka amfana da data ne. So wannan tallan duk ba wani abun damuwa bane ba. So idan ya nuna maka haka, kawai sai ka taɓa wannan wurin na cancel ɗin nan kenan, ko kuma in ce wurin close. So in ya nuna maka nan wurin, sai ka taɓa nan. So dole ni na riga na ma na fara amfani da nawa, amma yanzu zan iya uninstalling din shi. Idan na yi installing din shi, sannan sai in zo in sake installing din shi domin kuma ku gani. So bari in yi installing din nawa. So kai tsaye yanzu na cire nawa ni ma kenan gaba ɗaya daga cikin wayata, saboda ina so in sanya shi ne a domin mu yi step by step, domin kowa ya ga ya zai yi a haka zo kuma kai activating din shi. So kawai zan taɓa nan wurin. So yanzu kun ga saboda na riga na cire shi ni ma, gashi nan wurin zan rubuta shi ya ce Tunnel. So kun ga cewa ya rubuta min a install. So in ka lura, zaka ga cewa duka duka 19 MB ke gare shi, ba wani nauyi ne da shi ba. Kai tsaye kawai zaka iya kai amfani da shi. So kawai yanzu zan danna install. So da ka danna install haka, zaka dan bashi lokaci ya gama downloading da komai da komai. So yanzu yana installing. Ya danganci wani irin network ke gare ka. Idan network ɗinka yana da kyau, so za ka ga cewa dandanan kawai zai rinka wucewa. Idan kuma network ɗinka bai da kyau, za ka ga cewa yana ɗan yin slow, ko kuma in ce yana ɗaukar lokaci sosai. So kai tsaye kawai da ya downloading, sai ka taɓa wannan wurin inda aka rubuta maka open. So da ka taɓa shi kamar haka, kawai ka tsaya ka kalla a natsa a nan wurin domin ka ga me zami. So a nan wurin kawai za ka ga nuna maka gashi nan wurin "An app an updated has been applied."
So kawai abin da ka danna, kana iya ka taɓa wannan restart ɗin kawai, alal misali ka taɓa shi haka. So da ka taɓa shi haka kuma ka ƙara taɓawa, in kana so kai joining Telegram channel nasu, sai ka taɓa shi ka shiga, saboda ana suna sanya update a kan wannan shi tunnel ɗin, kaga zaka iya kai maka shiga kai joining. So in ka joining, shikenan. So zan koma baya. Idan ka dawo, za ka ga cewa wannan application ɗin duk inda kai kamar yana talla da yawa. So kai da kai dai kada ka damu da tallashi. Nan wurin kuma kawai sai ka taɓa "OK, I understand." So da ya haka, nan ma sai ka taɓa OK, alal misali kamar haka. So da nuna maka haka, za ka ga buɗe maka nan. Kada ka taɓa komai, ba wani abin da zaka canja a nan wurin. Kai tsaye sai ka fara zuwa wannan wurin inda ka ga nan ɗin nan, gashi nan inda na taɓa. So da ka zo wurin, za ka taɓa shi, alal misali kamar haka. Da ka taɓa shi nan wurin, kawai sai ka maida shi nan wurin United States. Idan baka maida shi United States ba, to ba zai yi ba. Kai tsaye kawai sai ka taɓa shi haka, United States. Idan ka taɓa shi United States, nan wurin za ka ga auto yake. So ka bar shi auto ɗin shi, kada ka canja komai, kada ka canja komai nan wurin, komai ka bar shi yanda yake. Nan ma kada ka buɗe nan, ka bar shi yanda yake. Kai tsaye sai ka zo ka taɓa wannan wurin kuma, alal misali nan wurin. Idan ka taɓa nan wurin kuma, sai ka zo ka jawo gaba ɗaya, ka taho ƙasa, ka taho ƙasa. Za ka taho ƙasa, za ka ga wani wuri inda aka rubuta NG MTN. Bari mu tafi. Yauwa, gashi nan wurin. A nan wurin kawai za ka ga a rubuta NG MTN, gashi nan unlimited. Wannan UNLI ɗin nan wato yana nufin unlimited. So kaga kawai nan ɗin nan kawai sai ka taɓa shi nan wurin. So da ka taɓa shi nan, alal misali kamar haka, za ka taɓa shi haka. So da ka taɓa shi, za ka gano maka haka. So yanzu kawai abin da kai, sai ka taɓa wannan wurin inda aka rubuta maka start. So da ka taɓa shi, zai nuna maka nan, sai ka taɓa OK. So zai kawo maka talla. So wannan tallan kada ka damu, saboda yawan tallan in ya kawo maka ma, za su iya kuma ƙara maka daɗewar time ɗinka. So kawai sai ka zo ka taɓa wannan wurin, alal misali kamar haka. So za ka ga cewa kuma sun ƙara kawo wani tallan. So wannan tallan dole za ka yi haƙuri ne har sai ya gama, saboda wannan tallan za ka ga in suna kawo talla kuma suna ƙara maka yawan lokaci, suna kawo talla suna ƙara maka yawan lokaci. So bari mu ɗan jira shi domin ya gama. So gashi nan wurin, za ku ga cewa tallan ya gama. Kai tsaye kawai abin za ka yi, sai ka taɓa wannan wurin inda aka yi maka wannan, inda na zagaye. So da ka taɓa shi kamar haka, za ka ƙara taɓa shi, sai ka zo ka taɓa nan. So yanzu za ka ga cewa gashi nan wurin, gashi nan watch video free. So kawai abin da za ka yi, kana iya kawai ka taɓa watch. So da ka taɓa watch, za ka ga cewa akwai talla da dama a cikin wannan application ɗin. So ba kowa ba ne ba kuma yake kawo ma haka, wani zai kawo mashi haka, wani kuma ba zai kawo mashi ba. So kawai ni zan yi cancel wannan. So da zaran duka ya gama nuno maka duk wata talla zai nuno maka, kawai sai ka danna OK a wannan wurin. Kawai zaka danna OK kamar haka. So da ka zo nan, zaka ga cewa gashi nan wurin yanzu an baka kimanin kusan awa 1 kenan, tunda minti 59 ne. Wannan wanda zaka yi ta downloading ne free. Duk abin da zaka yi downloading, ka je ka yi downloading. Duk wani website da zaka buɗe, ka je ka buɗe shi. Idan dai har wannan lokacin bai cinye ba, so zaka ga cewa duka free unlimited kake browsing. Amma ka tabbatar da line da zaka yi wannan amfanin baka da data ciki, saboda idan line ka akwai data ciki, to za a ci data ka ne, ba wai za a ci wannan free MB din ba. So kaga zaka iya ka samu wani line ka wanda kake da free, wanda baka da data, da shi zaka yi amfani. So idan ka taho nan wurin kuma, za ka ga wani an sanya add time a nan wurin. In ka taba shi kamar haka, za ka ga cewa to suna so sai ka kalli ads, wato sai ka kalli talla. Kana iya ka danna get more time. Idan ka kalli talla kuma, za su zo su ƙara maka time ɗinka a wancan wurin. So wani ni yanzu ba zan kalla ba, saboda bana son bidiyon ta tsawo da yawa. Kai tsaye kai dai abin da aka lura shi na duk lokacin da in ka zo kai refreshing ko kuma ka canja wani abin nan, ka zo kai canja access, ka yi hita daga application ɗin ka ƙara dawowa, so za su iya su baka kuma wata awa ɗaya ɗin, wanda kaga wannan awa ɗaya ɗin za ka yi ta downloading duk wani abin da kake so ne a kyauta ba tare da ka biya komai ba. Idan kana buƙatar kuma a ƙara maka time, shine kawai sai ka zo ka taɓa wannan wurin add time. Da ka zo wannan wurin ka shiga, za su ce maka to ka kalli talla. Idan ka kalli talla, za su ƙara maka kuma time ɗinka a nan wurin. So insha Allah a nan za mu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyin mu da zarar mun ɗora. Mun gode.